نحن نتحدى أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول أهل البدع بيننا وبينكم الجنائز.
Musulmi wannan fa duka muna kawo su ne domin mu nuna bambanci, wa illa kowa zai iya abin da Musa Yusuf yake. Zai zauna babu littafi, babu takarda, babu komai a hannunsa na littafi, amma ya dinga faɗar abin da ya ga dama, babu naƙali, babu naƙali, babu turatowa, babu karatu daga gurin kowa cikin musulmi da malaman musulmi. Annabi ka dinga magana a addini katse katse, babu dalili, babu hujja, shi ba wanda ya isa, ba fa dalili ya kawo fa yanwa. Fa mai tambaye nan tambaye kai da baka san wayannan asar din baka kare mana kace baka sani ba. Dan me zaka zo ka dinga mutane fatawa da san zuciya? Dan me zaka dinga mutane fatawa ta ganin dama ta abin da ya fito daga bakinka? Kai ba karatu ba, kai ba malami ba, kai ba ɗalibi ba. A tambaye ka ko ba za ka rakalto magana kowa cikin malamai ba, sai ka dinga faɗan magana daga aljihunka. Ka ce yara ne masu wannan ra'ayin. Su wane ne yaran? Ibnu Qudama ne yaran? Imam Ahmad ne yaran? Imam Malik ne yaran? Imam Al-Marwazi ne yaran? Ibnu Muflih ne yaran? Da molanka zai zauna yana yin magana ta jahilci, yana yin magana ta shashanci, yana yin magana ta shiririta, yana yin magana da take nuna rashin ladabi ga musulmin farko, rashin ladabi a addini. Kana magana da karan kanka, za a tambaye shi magana ba zai nakalto daga kowa ba. Musa Yusuf zai magana daga aljihunsa hujajje, zai dinga zaro maganganu na daba, ya dinga zaro maganganu na wauta, ya dinga zaro maganganu na rashin ladabi da sanin ya kamata yana faɗar su, kuma duka yana faɗar su a addinin Allah. Yana maganganu ɗin da idan ka ɗauki lazumin maganganun zagi ne da cin mutunci ga al'umman musulmin farko. Haramcin karanta littafan ahlul ahwa'i wal bid'a, waɗanda shi Musa Yusuf yake ganin cewa ya halatta su karanta, ya halatta su leka waɗannan littafai su karanta shi, ba dan komai ba sai dan kangarewarsa ga tafarkin musulmin farko da bakin kungunumin jahilcinsa daga barin tafarkin. Wannan ke nuna maka waye Musa Yusuf.
So ina ganin wannan tunanin da wasu suke da shi cewa in mutum yana da karkacewa ba za a karanta littafinsa ba. To ina ganin in aka ɗauki wannan fa akwai matsala, akwai matsala dan wannan ka'idar. To Allah da ya kiyaye kawai.
Dan uwa, kun dai yadda Musa Yusuf yake jinjinawa cewa wannan ƙa'idar ta Annabi Sallama da ya bayar da ita ba za ta biyu ba. To yan uwa, kada ku ce ni ma din ko ina yin salo irin nasa na yan Kalakato, kawai ka kawo nassin hadisi ko nassin Qur'ani ba tare da ka kawo wane ne ya aka fahimta ba, ya musulmin farko suke ba. Za ka ga yanzu ba ma karantar da shi ga magarin musulmi ba. Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu sahaban annabi ne mai martaba ta bi cikin su, amma gashi Annabi sallama ya gargade shi gabarin ainihin wato karanta at-Taura. Wannan shi nuna muku cewa mutanen hizbiya ba mutane ne masu neman su tsiratar da al'umma daga bata ba, su suke masu dilmiya su cikin bata din da sunan wai su masu insafi ne, masu adalci ne, ba azzalumai ba ne ba. Saboda haka zan wuce kai tsaye da ku ƴan uwa masu sauraro domin jin yadda ta kaya. Shin magabata musulmin farko sun fahimci wannan magana ta Annabi sallama a matsayin haka? Kaga wanda yake da wannan zai faɗi irin wannan magana da yake faɗa a nan.
Haka wasu yara ne da suka taso su yana buƙatar su zauna su yi karatu gaban malamai ba su yi ba, galibi yan ƙananan kuɗi ba suke karantawa da rasa'il.
A ƴan wana musulmi, kun ji ya ce yara ne masu wannan ra'ayin, yara ne. To ban sani ba yarintan nan daga ina ta faro kenan. Mun dai kawo hadisi da Albani ya hassana, mun kawo maganganu na magabata Ibn Khuzaima, mun kawo Ibn Qudama, mun kawo Imam Malik, mun kawo Imam Ahmad, dukkanin sun ce baya halatta karanta da tambayin biɗa. To amma ga Musa Yusuf ya ce yara ne masu wannan ra'ayin. Da Musa Yusuf asalul izala ya ce yara ne masu wannan ra'ayin. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron tsayuwa gaban Allah. Mai sauraro, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron tsayuwa gaban Allah. Babu abin da wannan bawa zai amfana da kai gobe kiyama idan ka bi shi ka bar gaskiya. Saboda haka wannan ainihin shashanci da yake yi, wannan shashanci da yake yi, wannan susanci da yake yi, wannan tabalbal menene ake cewa, wannan ainihin wato wannan shagaurakanci da yake yi ba zai fitar da shi ba a gurin Allah subhanahu wataala. Abin ba daba ba ne, abin ba daba ba ne ba. Kaga inda in magana yan uwa, ko kun ji ya kawo fitowar wani malami, ko kun ji ya kawo wani wannan din, wallahi bai.
In ko kace a ba za a yi wannan, to littattafai da yawa sai an daina karatun su. Kuma kai mun muna karanta littafin kuwa.
Kun ji me yake? Su suna karanta littafin kowa.
Mun muna karanta littafin kuwa. Idan ko masu wannan suka ce a'a su zo.
To kaga su waye masu wannan? Malam Musa Yusuf, ya kamata ka ji tsoron Allah. Masu wannan su ne fa wanda muke karantawa maganganun su.
Su wane ne waɗannan ɗin da kake magana cewa su zo masu wannan, masu wannan? Musa Yusuf bai karanta komi ba na cikin maganganun magabata da suke tabbatar da ainihin wato cewa littafai na ma'abota son zuciya ƙone su ake yi. Shi yasa littafai dukka da zake ɗauke da wani abu da yake na halakarwa ga al'umma ba a barin su, ƙone su ake yi, littafai yan bid'a. Kenan ana cewa za a karanta littafi ko ba za a karanta ba. Kenan cewa Musa Yusuf ya ce shi babu wanda komai karantawa yake, komai karanta yake. Kai bari ma Musa Yusuf ba ma wai komai karanta yake ba, ya ce ma shi ba wanda zai taka mai burki.
Ni ba wanda ya sai yanzu ka zo ka samu ka'ida ka ce in karanta littafin wani ko kan karanta littafin wani, littafin wani. Ni ba wanda ya sai yanzu ka zo ka samu ka'ida ka ce in karanta littafin wani ko kan karanta littafin wani, littafin wani.
Da yanzu dan Allah Musa Yusuf a ganin ku in shine matsayin Umar aka ce masa amutahawikuna ya ibn al-Khattab, zai bar a tauran nan? Wannan kangararra, wannan kangararra, ba wanda ya isa ya sa mai ka'ida. Annabi ya sa ka'ida, ba wanda ya isa ya sa masa ka'ida. Sabban Annabi sallama sun fahimci ka'ida, ba wanda ya isa ya sa mai ka'ida. Ga maganganun salaf da ijma'in musulmi farko. Dan wa musulmi, kuna ta roƙon a sassauta wa Musa Yusuf, a masa lafuza masu daɗi ko zai shirya, ko mabiyansa sa shirya. Gashi nan muna yi, ai muna ƙoƙari insha Allah ta'ala. Amma Musa Yusuf abin da yake buƙata shine tunda da Allah ya taimake mu, Allah kuma ya nuna mana lokacin da za mu samu shugabanni salafawa, wallahi zane shi ya kamata a yi a bakin dogo a jihar Kaduna, nan ya kamata a ɗaura Musa Yusuf, a zane shi a sai kwana 30 kullum sai an kawo shi nan gurin an zane shi. Suwa kake nufi da yara Musa Yusuf? Yanzu dan Allah kuna tunani masu sauraro, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron ruwan gaba, mu ji tsoron tsayuwa gaban Allah. In Musa Yusuf ba jahili ba ne ba, in Musa Yusuf yana da karatu, ya taɓa karanta wa'annan, sanda aka yi mai tambayan nan wa'annan maganganun suna zuwa kanshi suna yawo, kana ganin zai yi maganganu na wauta irin waɗanda iya nan gurin na cewa su suna karanta littafin kowa? Alayhi rahmatullahi ibn Qudama yake cewa wa minas sunnati, yana daga cikin sunna, ya zo cikin littafin sa wannan Lum'atul I'tiqad. Zan kai wannan gabotar Musa Yusuf magana cewa ya aka yi kai faɗo da ka karanta Lum'atul I'tiqad, sai ya ce ya karanta maka Lum'atul I'tiqad ko ya ma karanta, amma ya ce shi ba a mai waigi, kamar inda yake faɗa. Zan danna muku sautin. To ga Imam Al-Muwaffaq Ibn Qudama yake cewa min sunnati, yana daga cikin sunna, hijranu ahli bid'i, kaura cewa yan bid'a, wa bayanatihim, da nisanta su, wa tarkil jidala wal khusumat fi din, da barin musu da cikace na ce addini, wa tarkin nazara fi kutubil mubtadi'a, wa tarkin nazara fi kutubil mubtadi'a, da barin karanta littafan yan bid'a, wa isga ila kalamihim, da kuma sauraron zancen su, wa kullu muhdathatin fi dini biɗa, domin dukkan wata biɗa addini biɗa ce. Ibnu Qudama ya ce wa minas sunnah, yana daga sunna. Yanzu shi wannan to asadu sunna ne? In asadu sunna ne, hada minas sunna. In asadu sunna ne, hada minas sunna. In asadul izala ne, hada laysa min al izalati fi shay. Wannan ba izala ba ne, bai da alaka da izala, wannan musulunci muke karantowa. Lokacin da ya ga Umar radiyallahu ta'ala anhu da wannan yanki na Taura, Umar radiyallahu ta'ala anhu bai tsaya wato ta ba, sai da wuce zuwa tannuri falqa hafi, ya je kona ta cikin ainihin tanda ta mai waina. Da ya gano wani murhu, ya je tura wannan yankin Attaura din cikin murhu. Ashe bayan ba a karantawa, to Annabi sallama kuma Umar sai ya fahimci konawa ma za a yi, lalata da littafan za a yi in dai sun ƙoshi, in dai ba abin da Annabi sallama ya zo da shi ne sarfan a cikin abu ba. Saboda haka Umar sai ya je ya kona ta. To kaga idan Umar ya kona ne, yana mana dalili kenan ko suna bayani game da cewa littafan yan biɗa hasali lalatar da su ake. Littafan yan biɗa an ka zo ka samu Alburda sai ka kona, in ka samu Alburda konawa ake, in ka samu littafin Qardawi, kamar inda wallahi alazim shi yasa Ka'ab ibn Malik, kamar inda Ibn al-Qayyim ya zo cikin ainihin littafin sa, ainihin wato Zadul Ma'ad, mujalladi na 3, shafi na 588, yake cewa da ya kawo hadisin Ka'ab bin Malik lokacin da Annabi sallama ya kaurace masa tsawon kwana 50, sai mutanen kafirai suka turo mai da wasiƙa suna kiran shi zuwa ga kafirci. To sai Ibn al-Qayyim yake shari da izo fatayammamtu, ma Ka'ab bin Malik yake cewa fatayammamtu bi sahifati tanura, sai na nufi tanda ko na nufi murhu da wannan wasiƙar na je na kona. To Ibn al-Qayyim da ya zo sai yake cewa fihi al-mubadaratu, cikin wannan hadisin akwai gaggawa ila itlafi ma yukhsha minhu al-fasad wal madarratu fi din. Akwai yana nuna mana gaggawa zuwa ga lalata da salwantar da abin da ake tsoron barnarsa da cutarwarsa addini. Wa annal hazima, haƙiƙa mutumin da yake da ainihin himma, la yantaziru bihi, ba zai jira wani wata da littafin yan bid'a, littafin da yake kunshe da abin da ake cutarwa a addini ba, yake kunshe da cutarwa a addini ba.
Yace wa kal kitabul ladhi, haka nan ka wa kal kitabil ladhi yukhsha minhu ad-darar wa sharr, haka nan kamar littafin da ake tsoron cutarwa da sharri daga cikin sa. Ainihin daidai shine ka zabara wajen ganin cewa ka lalatar da shi, ka salwantar da shi. Yawa musulmi, Musa Yusuf idan yana magana shi karatu yake ta magana. Mun kara mai ne cewa hasali balbaltar da littafin ake, kona su ake.
Bari kana iya karantawa ka ɗauki abin da yake na daidai ko a karantar da mutane a ce ga daidai ga kishiyar daidai, wannan ba laifi ba ne.
Yanzu ya ce wannan ba laifi ba ne. Ga magabata sun ce yana daga sunna, yana daga manhajin musulmin farko barin littafan yan bid'a, barin littafan ma'abota son zuciya. Shi ya ce ayi. Shaykhul Islam Ibn Taymiya Al-Harrani ad-Dimashqi ya zo cikin Majmu'ul Fatawa ɗin shi mujalladi na 15 shafi na 300, shafi na 300 da ainihin wato 330 da 30, 330 daidai. Ibn Taymiya Allah ta'ala ya masa rahama yana ambato ainihin wato laifuffuka, laifi da ma'asiya da aka hana da suna daga cikin sabo da kuma da'ar da ya kamata mutane a dinga kwaitar da su ita. Sai Ibn Taymiya yake cewa min hadal babi, yana daga cikin wannan babi da ya zama na sabo a dinga kora mutane ga barin shari'a, sama'u kalami ahli bid'i, sauraron zancen yan bid'a, wan nazara fi kutubihim, da karanta littafan yan bid'a, liman yadurruhu zalika, ga wanda haka zai cutar da shi, wa yad'uhu ila sabilihim wa ila ma'siyati Allah, ya kuma kira shi zuwa ga sanyar yan bid'a din da kuma ainihin saban Allah. Babu wanda zai kuɓuta daga cikin wannan sai wanda malamai za mu kawo tafsirin da malamai suke da shi na ɗalibu ilmin mutamakkin, ɗalibu ilm mutamakkin, shi ya halatta ainihin wato ya karanta da nufin ya raddi, ba ya karantar da al'umma ba, kamar inda Musa Yusuf shi yake faɗa. Haka nan Ibn Muflih ya zo cikin littafin sa Al-Adab Shar'iyya, ya zo cikin littafin Al-Adab Shar'iyya na ainihin wato Ibn Muflih yake cewa wa zakara Sheikh Muwaffaq ad-Din, yake cewa haka Sheikh Muwaffaq yana nufin Ibn Muflih yana nakalto maganar Ibn Qudama, yake cewa fil man'i min an-nazar fi kutub al-mubtadi'a, yana magana akan hana karanta littafin yan bid'a. Qala, yake cewa kana salaf, inji Ibn Qudama, nakaltowa kuma daga Ibn Muflih cikin al-Adab shar'iyya, ka duba, yake cewa kana salafu yanhauna an mujalasati ahli al-bid'ah. Salaf sun kasance suna hani ga har zama da yan bid'a, wan nazara fi kutubihim wal istima'i li kalamihim, ya kuma nazara fi kutubihim, kallan nazari cikin littafan su baya halatta, wal istima' ila kalamihim, da kuma sauraron zantan. Lokacin da iyaye raddi ga Ibn Aqil cikin bidiyoyin da Ibn Aqil ya zo da su, sai yake cewa amma huwa, Ibn Qudama yake cewa amma huwa, amma shi Ibn Aqil wa hizbu da ƙungiyar sa min ahli kalam, cikin yan bid'ar kalamiyya, fama zakarahum illa zammahum wa tahdhira minhum, bi ambace su da kuma ba sai ainihin wato babu abin ambata game da su, wa ma dhikruhum, fama dhikruhum, me ambatan su illa zammihim wa tahdhira minhum wa tafsiri wa tanfir min mujalasati, me ake ambata game da su ban da kora mutane gabarin zama da su, wal amru bi mubayanatihim, da kuma umarni da anisan da su, wa hijranihim, da kaurace musu, wa tarkin nazara fi kutubihim, da barin karanta littafan su. Wannan magana ce ta Ibn Muwaffaq Ibn Qudama. Shi yasa Imam Malik Ibn Anas, Imam Darul Hijra, shi ma rahimahullah ya zo cikin Jami'u Bayan al-Fadl, Jami'u Bayan Fadl Ilmi, mujallal na Ibn Abdul Barr kenan, mujalladi na biyu, shafi na 900 da ainihin wato 42, yake cewa la tajuzu al-ijaratu fi shay'in min kutubi ahli min kutubi al-ahwa' wal bid'i wat tanjim. Baya halatta haya, baya halatta haya cikin littafan yan bid'a, ma'ana baya halatta ka aro, ba ana zuwa aro littafai a zuwa karanta da biya ba, to shi na yan bid'a ka a arowa, ma'ana ba a karantawa, la yajuzu, ba a karanta shi kenan. Shi yasa Abdurrahman ibn Hassan, Abdurrahman ibn Hassan, ina ga Abdurrahman ibn Hassan ba abinda za a buƙaci dogon bayanin wane ne shi ba ne, ya zo cikin littafin Fathul Majid yake cewa fa sannafa al-mutaakhiruna min haula'i ala madhhabihim al-fasil musannafatun ko musannafatin, yake cewa sai yan baya baya waɗanda suke kan tafarkin waɗannan na gaban cikin bata sai suka zo suka rubuta littafai kal urjuz allati yusammunaha jawharatut tauhid. Wannan jawharatut tauhid ta bai juri ce ko kuma yake cewa urjuza allati yusammuna take kira ta jawharatut tauhid, wa hiya ilhadun. Mala ya ce kuma ita din ƙetare haddi ce wa ta'dilun da murɗe sifofi ne, la yajuzu nazara ilaiha, bi halatta karanta littafin jawharatut tauhid ba, bai halatta karanta littafin jawharatut tauhid ba, inji Abdurrahman ibn Hasan jika Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yan uwana musulmi, karanta littafin yan bid'a abu ne da babu shakka, babu saɓani Tsakanin musulmin farko kan cewa baya halatta leƙa su. Al-Imam Ibn Uthaymeen ya haramta shi ma wannan karatu na littafin yan bidi'a, ya kuma ainihin wato bayyana cewa baya halatta daidai daidai da kasan magabata musulmin farkon can duka ainihin wato sun tafi akai, bai saba musu ba. Haka Sheikh Salih Al-Fawzan, zan kawo muku magana Ibn Taymiyyah a kasance tare da ni yan da yan mintuna. Amma shi ya Salih Al-Fawzan da aka tambaye shi rahimahullahu ta'ala, kamar yadda yake cikin Al-Ajubatul Mufida an Asilatul Manahij Al-Jadida, shafi na ainihin wato 70, da aka tambaye shi cewa hukunci ko wannan ɗan karatun yan biɗa, sai yake cewa la yajuzu qira'atu kutubi al-kutub al-mubtadi'a, bai halatta karanta littafin yan biɗa ba, wala sama'i shari'atihim, haka nan sauraron ƙasar ɗin su, illa liman yuridu an yarudda alaihim wa yubayyana dalalahum, sai ga wanda yake so ya musu raddi ya bayyana batan su. Haka nan al-Imam al-Marwazi yake cewa qultu li Abi Abdullah, na ce da wannan magana da zan karanto ita kuma ta Marwazi tana cikin Hidayatul Arib al-Amjad na ainihin wato Suleiman Hamdan, mujalladi ya zo cikin wannan littafi, an shi ma yake kawo wannan magana ta ainihin wato al-Marwazi, yake cewa qultu li Abi Abdullah, na ce da Abu Abdullah, ista'artu kitaban fihi ashiya radi'a, ya ce na zar wani littafi, na aru wani littafi, cikin sa akwai ashiya radi'a, abubuwa munana marasa kyau na biɗa, tara an uharriqahu aw uhriqahu, yake cewa kana ganin in ƙone shi? Qala na'am. Yake cewa sai Abu Abdullahi shine al-Imam Shafi'i a nan gurin, ko kuma shine ainihin al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal qala na'am, Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal yake cewa eh, ka ƙone shi. Qala al-Marruzi, sai Marruzi yake cewa qala Abu Abdullah, sai Abu Abdullah yake cewa yad'una al-bid'a fi kutubihim, yake cewa suna fa rubuta biɗa ne a cikin littafin, shi yasa nace ka ƙone. Inna ma uhadhdhir minha ashadda at-tahrir, ina gargaɗi ga barin wa'annan littafan mafi tsananin gargaɗi da kasan ana yi, mafi tsananin gargaɗi da kasan ana yi, ina yin tahziri, ina ainihin hannun ku daga karanta waɗannan littafan domin suna rubuta bidiyoyi a ciki. Haka Siddiq Hassan Khan shi ma yana da magana irin wannan cikin wani littafi nasa mai suna Qatfus Samar fi aqidati ahli al-athar, shafi na 157, yake cewa min as-sunnati, yana daga cikin sunna, hijranu ahli al-bid'i, kauracewa yan biɗa, wa tarkil jidala wal khusumat fi dini wa sunna, ita da barin debate da kuma jaha'in jaha a cikin addini da sunna, wa kullu muhdathatin fi dini biɗa, wa tarkun nazar fi kutub al-mubtadi'a wal isga'i ila kalamin min usuli fi usul ad-din wa furu'i. Yace yana daga cikin, ya ce dukkan wani kirarren abu addini biɗa ake, sannan barin leka wa tarkun nazara, kin kalla ko kuma kin leƙawa cikin littafin yan biɗa, wal isgha ila kalamihim, da kuma sauran tasu, fi usulid din wa furu'i, cikin tushen addini da rassan sa, ma'ana yan biɗa har cikin furu'ud din bi halatta ka zai karanto littafan su ba. Ibnu Khuzaimah nan mulki ya mutu hijira Annabi sallama na 311, yake cewa bid'atun ibtada'uha. Ibnu Khuzaimah yake cewa bid'a ce suka kirkiro, lam yakun a'immatul muslimin wa arbabul madahib wa a'immatud din mithlu Malik, yake cewa da ɗaya ɗaya daga cikin jagororin mazhabobi da kuma jagororin addini misalin Malik wa Sufyan wal Auza'i wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa Yahya ibn Yahya wa Ibn al-Mubarak wa Muhammad ibn Yahya wa Abi Hanifa wa Muhammad ibn al-Hasan wa Abi Yusuf yatakallamuna fi dhalika. San ba sa yin wannan surutan da suke nawa, ba sa faɗi irin abin da suke faɗa akan sunayen Allah. Wa yanhauna 'anil khawd fi, gaba ɗayan wayannan suna hani game da kutse cikin wannan matsala. Wa yadulluna ashabahum al kitabi was sunna, suna nuna wa mutanen su littafi ne da sunna. Su duka wayannan a'imma din Ibn Khuzaima dukkanin su suna sanar da al'ummar su ne, dukkanin su suna koyawa ɗaliban su alkitab alal, suna nusar da su ne alal kitabi was sunna, ga littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iyyaka wal khawd fi, ya ce fa iyyaka wal khawd fihi, ina gargaɗin ka gabarin kutse cikin wannan biɗa. Wan nazara fi kutubihim bihal, kuma ina gargaɗin ka an nazara fi kutubihim, duba da bincike da nazari cikin littafansu, bihal, kowanne irin hali kake ciki baya halatta sam sam abadan, baya halatta leƙa littafan da karanta su. Wa da kalto wannan magana, yan uwa musulmi, shine Ibnu Khuzaima alaihi rahmatullah, shine yake faɗa mana wannan magana. Haka nan Ibnu al-Qayyim a cikin waƙensa na Nuniya shi ma yayi magana makamancin wannan, ya koratar akan karatu da tafiyan biɗa. Saboda haka nan Ibnu Abi Hatim ya zo cikin Sharh I'tiqadi Ahli Sunna lillalaka'i, Mujalladi na 1, shafi na 177 da shafi na 197 zuwa na 202, yake cewa Abu Muhammad ibn Abi Hatim yake cewa wa sami'tu abi wa Aba Zur'a, na ji babana da babokinsa, abokanan Imam al-Bukhari ne dukansu yan waya, amrani bi hajri ahli az-zaghi wal bid'a, suna umarnin a kauracewa ma'abota zamiya da biɗa, ya ghalidani fi zalika ashadda at-taghlid, suna tsanantawa kan ƙaurace musu mafi tsananin kausasawa, wa yunkirani wada al-kutubi bi ra'ayin fi ghairi atharin, suna hana rubuta littafan da babu hadisai, kawai sai dai ra'ayi a cikin, wayan hayani an mujalasati ahli kalam, sannan suna hana zama da mutanen zance, mutanen surutu, yan falsafa. Wan nazara fi kutubil mutakallimin, wan nazara fi kutubil mutakallimin, wan nazara fi kutubil mutakallimin, sannan suna hana karanta littafan yan bid'ar mutakallima, bid'a kalamiyya. Wa yaqulani la yuflu sahibul kalami abada, suna cewa ma'abocin kalam ba zai taba tsira ba ainihin wato har abada. Ƴan uwa musulmi, kuna tare da mu ne cikin inda muke ta kawo asar daga magabata kan haramcin karanta littafai yan bid'a. Haka nan Harb ibn Isma'il al-Kirmani ya zo cikin as-Sunna, mujalladi na 10, mujalladi na 3, shafi na 511, ainihin wato cikin littafinsa shi al-Imam al-Kirmani babba kenan, wanda ya ruwaice shi asila ne da iga Imam Ahmad da kuma ainihin wato Abdullahi ibn al-Mubarak, yake cewa sa'altu Ishaq ibn Rahuya, yake na tambayi Ishaq ibn Rahuya, qultu, nace masa rajulun saraka kitaban min rajulin fihi ra'yu jahm aw ra'yu al-qadar, ya ce mutum ne ya sace wani littafi daga wani, sai ya buɗe littafin ya ga akwai bid'ar jahmiyya da bid'ar qadariyya. Qala, ita yarmi bihi, ya ce ya yar kawai. Qultu innahu akhadha qabla an yuharriqahu aw yarmi bihi, hal alayhi qat'un? Yake cewa ya fa ɗauka ne kafin ya kona ɗin, sata inifin kafin kuma ijifa da shi, sata ini yayi, shin za a yanke mai hannu? Qala la qada alai, yake cewa ba za a yanke mai hannu ba. Qultu li Isa, sai nace da Ishaq ibn Rahuya, rajulun indahu kitabun fihi ra'yu al-irja' aw al-qadar aw bid'atu, fastartu minhu, falamma sara fi yadi araqtu aw bazzaqtu. Qala laysa alayka shay. Yake cewa mutum ne na littafin, sai na ga akwai ra'ayin murji'a ko ra'ayin qadariyya ko ra'ayin, sai na kona masa littafin ko kuma na yayyaga shi, shin akwai wani abu kana? Yace babu komai a kanka. Ma'ana ya aro littafi sakamakon na biɗa ne, bai halatta a karanta ba, shi yasa ya halatta mishi. Dama bai halatta a banzar da littafin ballantana a karanta ba. Littafai na biɗa ƙoƙari ake a itlafin su, a lalatar da su. A cikin Siyar A'lam an-Nubala, mujalladi na 19, shafi na 328 da kuma shafi na 329, duka cikin dai Majmu'ul Fatawa ɗin, Ibnu Imam Zahabi yana tattaunawa, yana magana a game da, yana ambaton wasu littafan yan biɗa da baya halatta a karanta su. Yana buga misali da Rasail Ikhwan Safa wa amsaliya, irin littafan nan na yan hululi, irin littafan yan biɗa, yana bayanin da ya halatta a karanta su da matakallimun. Sai yake cewa fal hidara al hidara, ya ce gargaɗi dai gargaɗi dai, taka tsantsan taka tsantsan, wato ina yana cewa a hirɗinka a hirɗinka min hadhihi alkutubi, daga waɗannan littafan. Wa haribu bi dinikum min shubahil awaili, ku nisanci kanku, ku nisantar da addinin ku musulmi daga shubuhohin mutane ɗan biɗa farko. Wa illa waqatun fil hayra, Zahabi ya ce in ku ba haka ba za ku fada cikin ruɗu. Faman raman najata wal fawza, wanda da yake nufin tsira da kuma rabauta, falyalzam al-ubudiyya, ya lazimci bautar Allah, wal yudmin al-isti'anata billahi, istighathata billahi, ya dimanci neman agajin Allah, wal yabtahil ila maulahu, kuma ya ci ainihin bambadanci ga majibantansa Allah, fi sabati al-islam, wajen ya tabbata a sunna, wa an yatawaffa ala imani sahabati wa sadati tabi'in, sannan kuma ya nemi Allah ta'ala ya tseratar da shi ko ya ɗauki ransa akan imanin sahabbai da jagororin tabi'ai. Wallahu al-muwaffa, ya ce Allah ne mai datarwa. Wannan maganar abin da ya sa na kare shine yayi magana ne kan yake cewa fal hidara al hidara min hadhihi al kutub. Yanzu Musa Yusuf, kana ganin akwai littafin da za a iya cewa a hirɗinka a hirɗinka daga wannan littafin? Musa Yusuf, a wayannan maganganun naka ya nuna zaka karɓi maganar ta Zahabi da yake cewa fal hidara al hidara min hadhihi al kutub, a hirɗinka a hirɗinka daga wannan littafin? Ko zaka karɓa yanzu da zan ce maka ya kai Musa, a hirɗinka a hirɗinka, matsayinka na ɗan dagaji a ilimi wanda bai san wani maganganun malamai ba, matsayinka na wanda yake titiɓiri a babi na karatu, in ka kai titiɓirin kenan, yanzu kana ganin cewa matsayinka na ɗan kabu-kabu cikin ilimi, kana ganin matsayinka na ainihin wato ɗan cirani a karatu, za a baka ka karanta littafai 'yan biɗa? In dai zaka tambayi malamai, kai ko ɗaliban ilimi manya zaka tambaya, kai ko iri na ɗaliban ilimi ƙananu zaka tambaya.
Ai zan gaya ma maganar nan ta Zahabi in ce maka fal hizar al hizar min hadhihi al kutub, a hirɗinka a hirɗinka daga waɗannan littafan, saboda an ka kutsa su baka iya fitowa. Musa Yusuf ga kuma kutse cikin su din ne ya hana ka fitowa, ya sababa ma abin da ka fada ciki. Shi yasa sannan tunda masallaci yake yana magana ne da awam, yan uwan shi daga magarin mutane, yan uwan shi waɗanda ba su san addini ba, yan uwan shi irinsa. To ya kamata mafi karanci a nan gurin da aka yi mai wannan tambaya sai ya nakalto in ya san wata magana malamai, in bai sani ba ya yi shiru. Amma kawai ka dinga magana ta daba, kana wasu ƙananan yara ne, su waye ƙananan yara? To a cikin nan da muka kama maganganun, ka ji maganganun ƙananan yara, ko ma wasu za ka ce ƙananan yara ne? Wallahi ƴan uwa, ku kalle shi sosai, ku salli bidiyon shi, za ku ga babu littafi gaban shi. Mu muke yin muhadara, mu adala littafai, mu adala littafai a gaban mu, muna budawa muna karanta littafai. Mu ne muke karantowa mu ce shafi na kaza, mujalladi na kaza, daga imami ne. Amma wannan mutumin baya iya komai na wannan. Sannan abu na biyu, mu mun ce muku kaza sabo ne, mun ba da dalili. Kuna so ku kare kanku. Musa Yusuf ai ba da daba za a kare ba, ba wai murɗa wuya da murɗa kai bane, ba wai ciza ainihin harshe bane ba. Ciza harshe da kana so ba za ka shigo masallaci ba, ciza harshe sai ka tsaya nan gurin inda ka taso, gurin daba daba ku, sai kai a gurin yan daba daba, amma ba ka shigo cikin mutane, cikin ilimi, cikin masallaci ka dinga musu yare na yan daba ba.
فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكاني. أنا حية الوادي أنا أسد الشرى أنا مرهف ماضي الغرار يماني. بين ابن حنبل وابن إسماعيلكم سخط يذيقكم الحميم الآن.